Ake ciki da ma kuma samun hauhawan farashin na kayan abinci. Honorable Khalil Ahmad Nafada a cikin hirar tasa ya yi kira ga Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da ya sutale masu manyan malum-malin ɗin nan da suka yi wakaci waka tashi da kuɗin man talaka na zaɓe da aka bayar. Domin dai ya ce yanzu kan da alamu fa da yawansu ba su da amfani wa Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. Ya fara hirar tasa ne da bayani da ke ɗauke da tauhidi na kira zuwa ga man talaka a Najeriya, musamman a irin wannan kunci da ake ciki, da ya ce mafita kawai a koma ga Allah a ci gaba da istighfari.
A ko da yaushe mu abin da muke nuni a nan, babu wani mahaluki ko wata mahalukiya da ta isa ko ya isa ya jarrabe ka, in ma da yunwa ne, in ma da rashin lafiya ne, in ma da komai ne, in ba Allah ba. Rashin dogaro ga Allah nan yana daga cikin abin da yake wahalar da duniyar nan, more especially Nigeria.
An ce ku ne ai sababi, ko da ku Allah ya nufa za a yi ku ne sila, me zai hana ku gyara abubuwan tallafin ku mai da shi yadda yake a ci gaba da washe gare walle?
Mai girma gwamna a sati da ya wuce, shi da bakinsa a lokacin muna magana da shi yake cewa, "Khalid fa, rayuwa ta zamto wani iri. Allah ya jarrabe mu a cikin wani yanayi da hali da babu abin da ya kamata a ce za mu ci gaba da, sai dai mu ci gaba da istighfari, mu ci gaba da kuma nema a wajen Allah, mu kuma daina dogaro da kowa, shi zai mana in ba Allah ba."
Amma akwai ɗaukin da ya kamata a gwamnatance ai gwamnatin taku ta APC ta kawo.
Eh, ɗauki kam Jamilu an kawo, akwai kwamiti da aka yi tun kwanakin baya, a yau sun tafi da kayan abinci ko ina an kasa yadda mai girma gwamna ya bada umarni a raba abincin, saboda shi mai girma gwamna yana tausayi irin na al'umma da talaka. A ko da yaushe bai da matsala illa talaka. Ya za a yi talaka ya samu, ya za a yi wa talaka, ya za a yi Allah ya kawo mana sauƙi sanadiyar mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Bai da wani burin da ya wuce mar al'umma, bai da wani burin da ya wuce mar kasarsa, bai da wani burin da ya wuce masa Gombe, inda yake shugabanci, inda kuma yake tafiyar da shugabanci yadda ake buƙata. Ina mai tabbatar maka Jamilu, daga yau zuwa gobe zaka ji ana ta ayyurri kowane lungu da sako a cikin ƙasar Gombe da kewaye baki ɗaya.
An ce mutanen da za a ba mutane ne tsiraru kuma ba wai wadata al'umma zai yi ba hakan.
Ba wanda isa wata al'umma, Allah ne kaɗai ya isa da wannan hurumin, kuma wannan hurumin Allah ne, baka isa ka wadatar da kowa.
Honorable, ana ga kaman tsare-tsare da gwamnatin ku ta APC nan ke kawowa shine musabbabin jefa al'ummar Najeriya cikin irin waɗannan hali. Me zai hana kan ku shawarce su ne a janye wannan abubuwa, domin duba ga rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ma ya bayyana cewar a 'yan kwanakin nan kawai an samu kimanin mutum miliyan 7 da wani abu sun shiga cikin wani hali na rashin abinci, kuma gashi har yanzu haka ake ta tafiya, abubuwan nan sun kasa canjuwa.
To ai Jamilu, duk da aka ce Allah ya halicce ka har ka fito daga cikin mahaifiyarka, ai daga ranar ka da ƙalubale. Sannan kuma a koda yaushe sai dai su shugabanni suna kamantawa. More especially wanda na sani kuma wanda nake sa ido akan harkan abubuwansa, shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Ya kawo ɗauki Jamilu. Na gaya maka daga nan zuwa gobe za ka ringa jin ana ta guda ta inda kake tsammani da inda ba ka tsammani. Wadatarwa kuma wannan na Allah ne, amma shi mai girma gwamna yana iya abin da zai iya yi. Tsabaragen makar a sako manya-manyan 'yan siyasar nan wayanda suke handama, suke haɗama, waɗanda za a ba su kayan al'umma sannan kuma suke tafiyar da shi bisa yadda aka ba su amana. Jamilu, akwai ababe da suka faru da yawa wanda mai girma gwamna in har baya kishin ƙasarsa, baya kishin talaka, ba zai ɗauki matakai akan wayannan abubuwa din ba.
Su meye ne abubuwan da suka faru?
Jamilu, manyan nan masu kattin garunan nan, shi da mai girma gwamna ya yi wani abu na cewa zakaran gwajin dafi, sai ya ga duk masu waɗanda za a ba amana ne su ibada amana. Ba su damu da halin da talaka yake ciki ba. Yau kuma gashi nan alhamdulillahi rabbil alamin, mai girma gwamna ya sa kwamiti na amintattu, kuma duk matasa ne masu amana, ba masu kattin garuna da suka ringa yin wuto-wuto akan kayan talaka ba. Waɗanda ya ɗauko matasa ɗin nan su ne da yardar Allah za su taka rawar da masu kattin garunan nan ba sa tara, 'yan haɗama, handama, waɗanda a ba su a ce su bayar ba za su bayar ba. Amma alhamdulillahi ala kulli halin, shi mai girma gwamna wali ne, Allah yana ci gaba da haska bar al'amuransa.
Eh, amma honorable, masu kattin garunan nan fa akwai mutanen kirki fa a cikin su.
To ai Jamilu, babu yadda za a ce gabaki ɗaya, amma alhamdulillah.
Yanzu waɗannan matasa da kace an sa su, ina kake da tabbacin cewa za su kai abincin ga waɗannan mabukata kamar yadda aka buƙata?
Sai da yardar Allah za su kai. Akwai kishin ƙasa a jikinsu, kuma akwai imani a jikinsu, kuma akwai tausayi. Idan ba amintattu ba ne ba za mu ɗauke su ba. Shi yasa muke so a koda yaushe shi mai girma gwamna ya tabbatar da cewa waɗannan masu ƙarfin garunan duk ya ture su a gefe.
Sun karɓi miliyoyin kuɗi kafin zaɓe, sun je sun kwanta a kansu. An baka 600,000 aka ce akwati guda. Ka je ka ɗauki ₦300,000 ka bayar, ka ce duk chairman ɗin waɗanda ya fito ya ce an ba shi ₦300,000 ba za a koma da shi ba, za a sauke shi. To da haka bai girma gwamna.
A ina ka san wannan zargin?
Dukkan musu ritaya, mai girma gwamna, ka ɗauko fresh matasa waɗanda kuma amintattu ne, masu amana ne. An duba cancantar su da dacewar su, da kuma ba 'yan rawa ba ne, ba masu kuɗi ba ne. Tun talle talle suna tare da mai girma gwamna tun day one har zuwa yau ɗin nan, har zuwa yanzu nan. Duk mutumin da ya haƙuri a baya, Jamilu, yana tare da gwamnati. Gwamnatin kafin ta zo ya ba ta gudumawa, bai matsa ba, bai yi shakin ba, bai yi rawa ba. Waɗannan ka isa ka ce ba su da tausayi ko kuma ba masu amana ba ne?
Honorable Khalil Ahmad na faɗa, abun da al'ummar Najeriya ke buƙata gwamnatin ku ta yi shine ta samar musu da rayuwa ingantacciya, ba wai a zo ana ba su tallafi bayan wata 4 a zo ana farashi wancan ya ƙaru, wancan ya sauka, an rasa za a yi ba.
Gaskiya Jamilu, abin da za a ce a nan sai dai mu ci gaba da addu'a da istighfari akan yanayi yanda yanayi yake da tafiya a yanzu. Amma abu ne mai wahalan gaske, Jamilu, a ce zaka wadatar da kowa. Ba zai yiwu ba gaskiya, ba na tunanin abu ne wanda zai iya faruwa.
Eh, amma ana ga misali akwai abubuwan da za ku da kowa zai mora.
Da yardar Allah a ɗan ƙara haƙuri kaɗan ana kai, kamar mu nan mai girma gwamna ya fara. Mai girma gwamna, da Allah masu ƙartin garin nan da duk kai fayarin ɗansu.
Honorable Khalil Ahmad na faɗa.